Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiyya kashi na 22. Sosa sumar kanshi ya tare da lashe leɓensa yana murmushi, sannan ya ce, ke ɗin ce yau na ga zahirinki fiye da yadda nake hasashe. Ashe dai tuni kin tashi daga ƙwaila kin koma ci. Da sauri ta ɗaga mashi hannu tana dakatar da shi. Ta ce, Hamid kake kowa? Ƙwaya fice min daga ɗaki tun da rashin kunya ne ya kawo ka. Miƙewa ya kamar zai fice, sai ya shamace ta yawo kan gadon yana faɗin, bar dai in nuna miki gaskiyar zance cewa ke ɗin matata ce tuni, dan ki sani ko buroda kwacen ki yi min, saboda na riga shi furta son ki a zuci, shi kuma ya riga ni a baki. Ganin haka ta daka wani irin tsalle, shi dai bai san yadda aka yi ba sai ganin ta yi a bakin ƙofa tana mako masa harara. Sannan ta ce, ka kiyaye ni Hamid, Allah zan nuna maka bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Shi dai ya yi shiru, ya faɗa kogin tunanin ta ya aka yi har ta iso bakin ƙofar ba tare da ya ga sanda ta isa ba. Anya yarinya nan bata tare da almutsutsai kuwa? Ya tambayi kansa a fili. Sai ya fito zuciyarsa cike da tunanin matakin da zai ɗauka don kawo ƙarshen wannan yawo da hankali da take mai. Yana sakowa ta da Ummi tana yi wa Ummul kitso, ita kuma sai kubce-kubce take bata so. Tana ganin shi ta rugo gurinsa ta kankame mai kafa, sai ya ɗauke ta yana cilla ta sama, ita kuma ta soma ƙyalƙyala dariya. Au dama wai baka tafi ba? Cikin jin kunya ya amsa da eh Ummi, na tsaya ne mun gama magana. Kuma ta amince cewar a ɗaura aure gobe Friday, in ya so idan ta kammala jarabawa sai a bikin tarewa. A masha Allah, to ai hakan yayi, Allah ya kai mu goben lafiya. Ba kunya ya amsa da amin Ummi. Ya fice ɗauke da Ummul a hannunsa, bayan ya sanar da Ummi za ta raka shi ne gidan kakannin shi na wurin mahaifiyar shi. A da wuya ko tana jin fitarsa ta fito daga inda ta buya, wato ɗakin Ummi, sai tsaki take ja. Tana shiga ɗakinta ta ji ana ta guda, ta waiga dama da hagu bata ga kowa ba, kuma guda sai kuma fitowa take. Ta zauna ta fashe da kuka tana faɗin, "Uncle, bikin aurenka ake yi kenan, shine ka cika min ɗaki da hayaniya haka?" Sai ta ji ya fashe da dariya, tsawon lokaci sannan ya tsagaita ya ce da ita, eh, gobe za mu kuma halartar ɗaurin aure a karo na biyu. A wai dama aure na biyu za ka yi kenan? Ke dai ki sa ido ki sha kallo gobe, ko meye ma za ki gani, don ko abin naki ne maganin a kwaɓe ki. Sai ta taɓe baki ta nufi banɗaki tana faɗin, ni ka daina sa ni a cikin shirgin ku na jinnu. Cike da dariya ya amsa da to, na bari mai babban suna, Mrs. AH, in ji aminiyar ki Kairiya. Sai ta ki cewa da shi komai, ta shigewar ta toilet, saboda ta san neman magana yake ji da ita yau. A dining suka zauna cin abinci ita da Ummi, ba ka jin komai sai motsin cokali har sai da suka kammala. Ta miƙe ta kwashe kayan ta kai kicin, ta wanke ta kife su, sannan ta fito ta tsaya a gefen Ummi. Sai da safe Ummi na. Tun yanzu da wuri auta? Eh Ummi, karatu nake son yi kafin in kwanta. To Allah ya taimaka. Amin. Ta amsa tana hayewa sama. Dab da za ta ɓace wa ganin ta Ummi ta buɗe murya ta ce, a'a, dawo ki ɗauki ƴarki ga ta can a falo ta yi bacci. A da wuya ta turo baki ta ce, Ummi yau ta kwana tare da ke. A'a, ba zan iya wahala tashi ba ta viju da ruwa ba. Kai Ummi, duk fa cikin lada ne. Eh, ai shi yasa na ce ki ɗauki kayanki, ke ki je ki ta kwasan ladan, ni kan wanda na samu akan kuma ya ishe ni. Ummi, ashe lada dama yana isar mutum? Gashi kuwa kin ji yanzu? Sai ta yi dariya sannan ta da ta ɗauko Ummul tana mai cewa, to Ummi, mu ka mun haye sama, asuba ta gari. To Allah ya tashe mu lafiya, tunda yau ko abinki ba za ki jira ya shigo ba. Allah Ummi, karatu ne a gabana, kuma kin san Abi ba yanzu zai shigo ba, tunda kin ce gidan su Ubayyu ya je. Haka ne kam, ina ga zai iya kaiwa ƙarfe 10 kafin ya shigo. To ai ko kin gani a lokacin na ma manta da na yi bacci. Ummi ta dariya ta ce, auta manya. Ko dai kina jiran kiran abban Ummul ne, shine kike ta wannan kauce-kaucen. Da sauri ta ce, Ummi Allah ya ba mu alkhairi, ta haye sama a hanzarce. Ummi ta bi bayanta da murmushi tana faɗin, auta kenan, sarkin kunya. Wato ba za ta yi zancen aurenta da ni ba, shi yasa ta fake da karatu za ta yi ta tsere. To Allah ya sa a ɗaura da alkhairi. A daren sanda Abi ya dawo bayan ya gama cin abinci, Ummi ta sanar da shi abin da Hamid ya faɗa mata. Masha Allah, Abi ya faɗa, sannan ya ɗora da cewa lallai abu yayi. Allah ya ba su zaman lafiya. Insha Allah gobe da an taso sallar Juma'a sai a ɗaura aure. Bari ma in so ma sanar da Alhaji Gambo ya sanar da sauran abokan arziki. Ko kuma bari in so ma lalubar Abba Hamid ɗin don na ji yadda abin zai kasance. Hakan yayi, Allah ya ba su ikon halatta ya kuma tabbatar da alkhairi. Amin. Amma abin Salma ba za mu kira auta mu ji daga bakinta ba tukunna? A'a ƙyale ta, kin santa da kunya. Yanzu tana zuwa aka tambaye ta sai ta ƙi yin magana. Eh kuma haka ne. Haka suka ci gaba da tattaunawa cike da jin daɗi, domin tuni sun samu labarin wasiyar da Haidar ya bari. Suna dai binta ne a hankali gudun ka a tauye mata haƙi. A da wuya kuwa karatu ta yi sosai, wanda ya kai ta har misalin ƙarfe 11 na dare, sannan ta watsa ruwa ta yi shirin bacci. Ta tofe ko ina da addu'a, ta hau gado, ta tofe jikinta da na Ummul, sannan ta ja bargo ta rufe musu rabin jiki.
Har bacci ya soma ɗaukar ta ji wayarta tana vibrating. Cikin magagi ta ɗauka. Mai babban suna, ashe dai da gaske an yi miki miji. Shi yasa Dr. Hamid kwanaki ya same ni ya min wankin babban bargo akan kada na sake zuwa wurinki, shine mijin da aka miki. Na zaci shirman shi ne, amma sai gashi yanzu ya ganna a online yake sanar da ni ɗaurin auren ku gobe, wai bayan sallar Juma'a. Shi yasa na kira ki na ji shin hakan ne? Abin da Dr. Sweet kenan yake sanar da ita, muryarsa cike da tashin hankali. Domin ko damar sallama bai sami yi mata ba. A yi tuni baccin ya bar idanunta, ta tashi zaune jiki na rawa, ta jingina bayanta da jikin gado. Sannan ta amsa masa da cewa rabu da shi kawai, wasa yake maka don ya gaya za ka yi. Kuma tunda abin nasa haka ne na amince maka, ka turo gobe a tsaye da ranar aurenmu da kai, amma kada su zo da wuri. Su bari sai wuraren la'asar saboda lokacin abu ya dawo daga kasuwa. Cikin zumuɗi ya ce to shi kenan, amma wallahi har ya sa na shiga wasu wasi. Forget him, ni ba wani aurensa da zan yi, kawai in ka shirya ka turo. To na gode sosai, na gode da wannan dama da kika bani. Insha Allah za su zo koda zuwa jibi ne, saboda idan sun taso goben kafin su iso dare yayi. Ok, to Allah ya kawo su lafiya. Good night. Ba tare da ta jira ya sake magana ba ta datse kiran, sannan ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Baccin ta koma ba tare da ta tsaya ɓata lokacin tunanin magana auren ba, saboda ta san shirme ne kawai yake dan ba aurensa za ta yi ba. Washe gari misalin 9 na safe ta shiga makaranta. Tana yin fakin ta hango Malam Salim saɓa da hannu a wuya. Ta tsaya tana kallonsa tana mamakin abin da ya same shi har ya samu karaya. Ƙarasowa ya inda take, ya yi ƙasa da murya yana faɗin don girman Allah ki min gafara. Na tuba na janye batun soyayya da na miki kwanaki, don haka ki bar ni in huta. Saboda wallahi jiya biki bar ni na yi bacci ba saboda azabar ciwo da hannun nan yake min. Cikin rashin fahimta inda zancen sa ya dosa ta ce ka ga malam, ka fita hanya ta tun wuri ko ka sha mamaki. Kuma ina ruwana da ciwon ka da zaka ce wai na hana ka bacci. Ka ce dai garin neman matanka ka taɓo matar soja ya yi maka dukan tsiya har ya karya maka hannu, shine zaka zo ka sa ni a gaba da wani soki burutsun zancen ka. Ta ja dogon tsaki ta yi tafiyar ta bar shi sake da baki. Komawa ofis ya yi zauna, abin duniya duk ya biya ishe shi. Billahi lazi na fita harkar ki har abada, ba ruwana da ke balle ki ƙara jefa ni a cikin masifa. Sai kuma ya kwashe da dariya tuno malamin sa Malam Hali da yayi. Ya je gurin sa yau da sassafe sai ya tarar da shi ya koma kamar kazar da ruwa ya mata duka. Dan ya tsomale gaba ɗaya. Ko da ya tambaye shi sai ya ce ai daren jiya zawo ya ta yi, bai zaci zai kawo yanzu ba. Ga duka da ya sha kafin ya soma zawon. Ko damar faɗa mishi matsalar da ya kawo shi ma bai yi ba, ya wuce wurin mai ɗori aka ɗora shi. Ya kuma sha azaba sosai sanda ake ɗora shin. Shi yasa ya zo ya bata haƙuri tun da ya ga shigowarta. Ƙarfe 2 daidai ta fito daga exam, sai ta samu kanta da zuwa gurin Hindu, domin sosai ta yi kewarta. Ta kira Ummi ta sanar da ita za ta wuce gidan Hindu, amma sai Ummi ta ce mata a'a ki dawo gida za a ɗaura yanzu. Kin ga ba kamar da ba ne da zaki komai babu mai takura miki. Cikin mugun mamaki ta ce Ummi me za a ɗaura? Auta bana son shashanci fa, ko ni ɗan abokiyar wasan ki ce. Cikin kwantar da murya ta ce ki yi haƙuri Ummi, ga nan ƙarasowa yanzu sai mu yi magana. Dan haushi ko amsa mata bata yi ba ta kashe kiran. Ta boyar da kallo cike da fargaba. To ko me ke faruwa? Amsa da ki samuwa, da haka ta tada motar ta nufi gida da hanzari. Abin takaici sai gosulo ya hana ta isa gidan, har sai wuraren ƙarfe 3:20 sannan ta iso. Lokacin kuwa har an gama ɗaurin aure, don ta tarar da mutane sosai akan layin har zuwa gate ɗin gidansu. Sai ta rasa ta inda za ta bi ta wuce, don haka ta yi fakin a gefe nesa da mutane, ta kiba kanta akan sitiyari ƙirjinta na tsananin bugawa. Don fargabar ta ɗaya, kada dai a ce aurenta aka ɗaura ba ta da masaniya. Bata san lokacin da ta kwashe a wurin ba, can ta ji an ƙwanƙwasa gilas ɗin ƙofar. Tana ɗagowa ta yi arba da Hamid tsaye, tun daga sama har ƙasa ta bi shi da kallo, sanye yake a cikin manyan kaya 'yar ciki da babbar riga na farar shadda. Ya sha hularsa sai walwali yake, ya fito kamar ango, fuskarsa ɗauke da murmushi mai nuni da yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Gefenta kusa da driver ya shiga, ya zauna ya dube ta yana kanne mata ido, sannan ya ce amarsu ta ango mai daɗin eh? Wani irin kallo ta sauke mishi, shi kuma ya ɗan shafa sajensa. Sai ta kau da fuska cike da son jin me ke faruwa. Kamar ya san abin da take son ji kenan sai ta ji muryarsa yana faɗin yau dai alƙawari ya cika, ni da ke mun zama abu ɗaya. Da haka ƙorafin bai halatta in taɓa miki jiki ba sai ya koma gefe, a bar ni in yadda nake so da kayana. Wani irin ihu ta ƙwalla tana tura shi waje, wai ya fitar mata daga mota ba ta son ganinsa. Ganin abin nata da gaske take, sai ya sa mata ƙarfi ya matse ta gama a ƙirjinsa, yadda da kyar take iya numfashi. Sai da ya tabbatar ta yi liƙis sannan ya sake ta, ya tallabe fuskarta yana son ya sa ƙwayar idonsa a cikin nata, amma ta ƙi yarda da hakan. Kawai sai ta je ya ɗauke ta kacokan ya mai da ita kujerar baya, shi kuma ya koma kujerar direba yawa motar ki ya bar gurin. Da dishewar murya ta ce malam ina za ka da ni? Banza ya mata. Gana haka sai ta yunkura ta kama kan stiyarin ta fara juya tana faɗin gara mu biya ya Ali.
Da daina rayu da waninsa a matsayin mata. Da gaggawa ya gangara gefen titi, ya juyo ya daka mata wata irin tsawa wadda ta haddasa mata curiya guri ɗaya tana jiran saukar duka. Sai kawai ji ta ya tallafe fuskarta da hannayensa biyu, ya zuba mata idanu yana kallonta. Sosai ta bashi dariya, amma sai ya daure bai yi ba. Ga tsoro ga tsiwa. Jin shiru bata ji saukar komai ba yasa ta ɗago da kanta da ta cusa a cikin tsakanin cinyoyinta. Ta sauke dubanta a kansa cike da tsoro, sai kuma ta gyara zama tana jifansa da wani irin kallo. Ta yamutsa fuska ta ce, "Ka san Allah Hamid, idan baka fita daga shirgina ba lallai ina dab da shuka maka rashin mutunci. Kuma ka sani wannan aure sunansa kwantacce, saboda yadda kai ruwa kai tsaki ka zauna ka girba girbau ɗinka, ka ce na amince da kai, haka zaka koma ka warware shi da kanka." Ehe, ta ƙarasa magana cikin murguɗa mashi baki. Bai ce da ita komai ba, illa jijjiga kansa da yayi, ya juya yawa motar ki yana ƙoƙarin hawa saman titi. Sai ta ja wani dogon tsaki tana faɗin jarabatu kawai. Fasa hawa titin yayi, ya koma ya gyara fakin ya kashe motar, sannan ya ɗaga gilasan sama. Kana ya so maɓalle motar ɗin rigar shi ta ciki, dama ta nefa da babbar riga ya aje a gefe. Cikin tsoro take kallon shi, sai ya watso mata harara rai a haɗe, ya ce, "Jaraba zan so ma nuna miki ne tun yanzu. Kin ga sai ki shirya zama da jarumin maza, ba ta lasuri ba." Cikin rawar murya ta tare shi, "Hamid, kaga bana son rashin kunya nan naka, don haka kai sauri ka maida ni inda ka ɗauko ni, tun ban tara maka jama'a ba." Ya ƙara ɓata rai yana faɗin, "Lallai sai na kawo ƙarshen wannan rainin da ya shiga tsakaninmu. Wataƙil za ki fi gane cewar ni ɗin bana ɗaukar wargi." Shi ma kujerar bayan ya dawo, ta kokwalalo ido, sai ya hura mata iska da bakinsa a idon nata, ta limshe su, ko kafin ta buɗe tuni ya fusgo ta ya jefa ta a ƙirjinsa, ya matse ta gam. "Wayyo ummi na!" Abin da ta faɗa kenan cikin ƙara, hakan ya bashi damar haɗe bakin su guri ɗaya. Na ya shiga kisan ɗinta tare da romansin ɗinta kamar wani mayunwacin zaki. Ya ɓata lokaci sosai yana aika mata da saƙonni masu zafi, kuma haƙiƙa ta ɗau zafin, domin jikinta sai rawa yake tana ture shi, amma ko gezo bai yi ba, sai da ya gaji dan kansa sannan ya janye yana mai da numfashi. Da ƙarfi ta tura shi baya ta soma yin magana cikin tsiwa tana haki. "Hamidu, na ce ba na son irin wannan abun. Allah za ka sani idan har dai baka daina min haka ba." Ta ƙarasa cikin gwama numfashi tare da kai hannu ta goge bakinta, sannan ta tsattar da yawo. Ya kalle ta sosai sai ya gyaɗa kai, kana ya cije leɓensa na ƙasa. "Wallahi haɗuwar mu da ke ba za ta yi miki kyau ba yarinya." "A'a ƙwaila dai, dama ai haka kake cewa, ko ka manta ne?" Ta faɗa tana hararsa. Sai ya ƙyalƙyale da dariya, ya yi saurin tura hannunsa a cikin rigarta ya cafi ƙirjinta da ƙarfi. Ta ƙoƙwalla wani irin ƙara. Shi ko ya saki dariya sannan ya kai bakinsa daidai kunnenta. Ya ce, "Yanzu na fahimci komai ya gama nuna a jikinki, don haka kin tashi daga ƙwaila, kin koma ci." Cizon da ta manna mishi a damtsan shi ne yasa ya gintse magana da ya niyyar faɗa. Ya ɗan saki ‘yar ƙara yana dubanta, ita ma duban nashi take fuska ɗauke da murmushin mugunta. Bai ce mata komai ba, illa mai da rigarsa da yayi, sannan ya koma gidan direba ya kunna motar, ya daidaita ta a saman titi. Ganin ya nufi hanyar koma gida ta saki dariya mai sauti, ta ce, "Allah ya so ka da zaka maida ni gida, don har na soma tunanin matakin da zan ɗauka a kanka, amma yanzu ka fita ko ba sabulu." Sai ya juyo ya kalle ta kaɗan, ya maida hankalinsa kan titi ba tare da ya ce mata komai ba. Kuma ka sani ba na son wannan auren, don haka muna isa ka san abin yi ko kuma in baka mamaki. Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Na fara riga na gama fahimtar inda kika dosa, wato na motsa miki inda yake miki ƙaiƙayi. Shi ne kike ta takala ta an aikata miki mai gaba ɗaya ko?" Da ya shiru cike da takaici, ya kalle ta ya kanne mata ido ɗaya. "Dama na san wurin ya yi miki tsatsa ai, yana buƙatar sabis." Inna lillahi, Hamidu wai dama haka kake? Haka ka iya shari da iya batsa? Eh, ai gaskiya abin da ke binne a ranki ne nake faɗa. Idan kuma ba haka ba ne bari in tsaya in maimaita abin da na miki ɗazu. Idan har biki karɓi saƙon ba, sai in baki babban abin da kike buƙata. Kuma ni ba batsa nake ba, ko kin manta ke halaliya ta ce, wadda mun riga mun zama abu ɗaya yanzu. Sai kawai ta sa mishi kuka sosai. Ya saki murmushi mai sauti ya ce, "Wato Salana baki haƙƙin naki mai yawa, shine kika saka min kukan kisa ko?" Sai ta ƙara volume ɗin kukanta. Shi dai bai ce mata komai ba suka iso gida yayi fakin. Za ta fita ya saurin kamo hannunta ya riƙe gam, yana mai cewa, "Ki shirya amsa ajiyar bebi na a cikin kowane lokaci, domin ina son kafin ki tare ƙwallo na ya shiga raga. Musama brother ta kwara. Sake ni malam ko kuma in nuna maka kowace ce a dawiya." Ta faɗa cikin fushi. Sai ya ƙara matsa hannun nata, ita kuma ta rintsi ido don azaba. Sannan ta buɗe rai a ɓace ta ce, "Wallahi Hamid zan baka mamaki." A hankali ya ce, "Ƙarfin halinki yana burge ni sosai. Sai dai ki sani ni ɗin jarumi ne wanda kurin mace baya yi min komai. Haka ni ɗin bana wasa akan abin da nake so. Saboda haka ki shirya zama da jajirtaccen namiji mai sa mace kuka a fagen aika saƙonnin ƙauna. I hope you understand." Sake ni na ce, idan an kifa. Sai ta yi masa banza, don ta fahimci burga ba ta yi masa komai, haka kuma ta suma tsorata da lamarinsa.
Ya saki dariya kaɗan, cike da tsokana ya ce, "Na gano my sweet Riya ta fi ki jarumta ta ko'ina." Wani irin fusge hannunta ta yi tare da ɓalle murfin motar ta fice a fusace, ta nufi cikin gida zuciyarta na mata wani irin ƙuna. Mazaunanta ya bi da kallo yana sakin murmushi, sai kuma ya tura hannayensa biyu a cikin kwantaccen gashin kansa. Ya yamutsa yana furta, "Haƙiƙa na so ma sanki da ƙaunar ki Rabi'atu, tun daga ranar da kika so mu koya su sakaira hankali. Kuma ita ce ranar da na so mu kasa barci akan son ya mace. Don haka haƙuri kawai zaki, ki bari mu shimfiɗa rayuwa mai cike da nagarta." A da wuya ko tana ƙarasowa falo daidai ita ma Kairi za ta fito, kaɗan ya rage ba su karo ba. Kairi da ke ƙyalƙyala dariya da alama biyo ta akai take neman hanyar tsira, ta tsaya cak da dariyar da take tana bin Adawiya da kallo sama da ƙasa. Sai kuma ta kuma kwashewa da dariya tana faɗin, "Ga amarya nan ta danno, ka ga ta Dr. AH ɗin ba?" Adawiya ta coge ta kare hanya tana jifanta da harara. Ita ko cikin fara'a ta matso ta janyo hannunta tana cewa, "Zo mu je in taimaka miki ki wanka, don hoto za mu sha har sai kyamara ta ce ta gaji da bakinta." Ta fasge hannunta cikin fushi ta nuna ta da yatsa. "Kin san Allah kai da zaki sani? Wato duk gulma da munafuncin da kike jagorancin haɗa bai ishe ki ba, sai kin kuma haɗa da bariki. To Allah ina dab da nuna miki ni ko wace ce." Da ɗan ja da baya tana gintse dariyarta, sannan ta ce, "Ke malamarsu, daga abin arziki sai ya zama na tsiya? Abin da godiya ya kamata ki mun ba wannan rashin mutuncin ba? Ko da yake koma dai meye na yafe miki. Saboda na san kin riga kin gama afka cikin kogin son jin ni'imar aure, shi yasa kika iso cikin mayan abin." Tana faɗa hakan ta yi saurin koma cikin falon tana ci gaba da ƙyalƙyala dariya, ganin yadda Adawiya ta zaburo mata kamar wata mayaƙiya. Ta yi kwafa tare da bin bayanta. Sai ta tarar da falon cike da mutane, wasu ma bata san su ba. Abin da ya bata mamaki ganin Mamar Ramla da ta yi zaune suna magana da Salma. Ko yaushe ta ji har ta iso cikin lokaci? Zancen da take a ranta kenan. Ta ƙarasa gabanta ta zauna sannan ta gaishe ta. Sai da ta dafa kanta sannan ta amsa. Ta ɗora da mata nasiha da ta zamo mai haƙuri da juriya tare da biyayya. A hankali take gyaɗa kai, jikinta duk yayi sanyi, ganin kowa yana ta murna da faruwar lamarin. Cikin sanyi ta gaishe da sauran mutanen da ta samu a falon. "Mama, bari in watsa ruwa in zo." "Oke, tafi ki yi albarka, abin alfaharinmu." Ta ɗan yi murmushi sannan ta miƙe ta nufi ɗakinta. Tana shiga Hindu ita ma na shigowa. Sai ta ƙi kula ta saboda ta san duk abin da Hamidu ya yi da saninta. Wataƙila ma ita ce ta bashi shawarar ya mata haka. Ta saɓule kayan jikinta ta shige wata banɗaki. Ko da ta fito bata tarar da Hindu ba, sai kawai ta isa ƙofa ta murza mukulli, tana faɗin, "Maga wanda zai kuma shigowa ya takura ni." Bayan ta gama shirya sai ta ɗauko yogurt a freezer ta zuba a kofi. Ta soma kurɓa, sanyinsa yana ratsa ƙirjinta tana jin wani irin nutsuwa yana shigarta. Mai babban suna amarya, to Allah ya sa alkhairi, ya kawo ‘yan biyu shiga farko. Ta ɓata rai ta ƙi cewa komai, sai ta ji hucin sanyi ya gifta ta fuskarta. Da sauri ta saki ranta tana cewa, "To yanzu kuma me nai maka da zaka hora ni da sanyin ku na jinnu?" Sai ta ji sautin murmushin shi dab da ita, ya ce, "Ba hora ki zan yi ba, kawai ina tuna miki ne da ki bari min mulki idan ina miki magana." Ta turo baki ta amsa da, "To na ji. Amarya, na tafi tunda yau kina jin haushi na." "Ok, bye." Ta amsa tana hararar inda ta jiyo kamshinsa. Sai ya saki dariya sannan ya ce, "Ina son ki da Hamid sosai. Salon takunsa ya yi min sosai. Shi ɗin cikakken namiji ne wanda ya fi ƙarfin gidansa. Sarki ne ta ko ina mulki yake. Da haka ina mai baki shawarar da ki bi shi a sannu kada ya wahalar min da ki. Kuma ba zan iya rama miki ba, dan ba zan shiga lamarin ma'aurata ba. Balle shi da komai yake miki yana miki ne cikin shauƙin so da ƙauna." Uncle, ka fa san babu ɗigon son shi a cikin raina. To ta ma za a yi mu zauna lafiya? Mai babban suna, wallahi kin ji na rantse miki. Zuciyarki cike take tab da so da ƙaunar Abdulhamid, amma fa idan kin yarda da zance na. Uncle, ni na ce maka bana son shi, kai ma ka yarda da hakan. Na ji, amma ban yarda ba. Uncle, mu bar zancen kawai mu yi wani. Ba shakka, lallai Abdulhamid wato ka zama kabuwaya. To ma ji magani, Uncle ɗin ne da gaskiya ko Rabi'atul Adawiyya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.